Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ciki ya amsa da amin, ya juya bayan ya ce, zan tafi Ammi. Zan je na dawo insha Allah, idan na dawo tare za mu tafi. Ki koma cikin gidanki cikin ‘ya'yanki, na yi miki wannan alƙawarin. Allah ya ba da sa'a ya tsare. Amin Ammi. Ya amsa sannan ya juya ya fice cikin sassarfa. Sanyin ruwan ya saka ta tashi a firgice tana tsaye riƙe da kofin. Ta kama ƙugunta tana mata kallon banza. Na roƙe ki, ki yi haƙuri ki ƙyale ni don girman Allah. Ta ce cikin muryar kuka. Idan kin ga mun ƙyale ki sai dai idan kin ba mu abin da muke so. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ba na tare da abin da kuke nema. Ƙara mata ragowar ruwan ta yi, kwara mata ragowar ruwan ta yi wanda har da ‘yar ƙanƙara a ciki, sannan ta buga mata kofin a bakinta. Da ta take mata ƙafa ta murje sosai sannan ta fice. Bayan ta wurga mata kofin da ya kasance na silba a kan ƙafarta. Zafi ya saka ta ihu ta hau shure-shure babu damar da hannunta zai kai ta taɓa ƙafarta, wanda take jin tana mata wani irin zugi da raɗaɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci kamanninta suka sauya, ta yi wujiga-wujiga. Abinka da farar fata kamar wadda take cikin wahala na tsawon lokaci haka ta koma. Bayan wasu ‘yan mintuna da sake dawowa, lokacin har baccin wahala ya soma fuskar Aisha. A kanta ya tsaya, ya saka hannu ya ɗauke ta da marin da sai da ta ga girmawar wuta. A gigice ta farka, kukanta ya tsaya lokacin da ta gan shi durƙushe a gabanta. Tsohon ɗazu da Daddy ya zo wajensa ne. Ƙoƙarin ja da baya ta dinga yi amma ya hana ta ta hanyar riƙe mata ƙafar. Ya danne da hannunsa da ya fi kama da guduma saboda ƙarfinsa da tauri. Daidai ɗan yatsan da ke mata ciwo ya danne, hakan ya saka ta kuka sosai saboda zafin ba kaɗan ba ne. Ya ɗaura hannunsa a saman bakinsa alamar ta yi shiru. Kasa yi ta yi sai da ya daka mata tsawa sannan ta haɗiye kukan ta shiga jan majina. Iyayenki ne suka jawo miki. Kowace irin rayuwa kika shiga su suka jawo miki. Da kin bani abin da nake nema da tuni na ƙyale ki kin yi tafiyarki. Amma kika nuna min ke ma kamar iyayen naki ne, kina da shegen taurin kai. Halin a jininku yake da taurin kai tun daga wajen kakanku Ma'azu Matawalle har zuwa kanki da komai ya ƙare a kan naki, domin duk abin da na jima ina bibiyarsa a kan shi yana hannunki a ƙarƙashin ikonki. Zaɓin ci gaba da rayuwa ko kuma mutuwa irin ta wulaƙanci kamar yadda iyayenki suka yi na hannunki. Ke kike da zaɓin hakan daga yanzun zuwa wayewar garin gobe. Ko ki faɗa mana inda kika kai sarƙar ko kuma ki tafi inda babu dawowa. Tafiya ta har abada mai cike da azabobi, domin dai sai na saka an gama gana miki azaba sannan za ki tafi. Sai ya miƙe sannan ya sunkuya kaɗan ya sake jan ƙafar da ƙarfi wanda ta gama tabbatar da ta yi targaɗe a wajen. Yadda zafin yake ƙaruwa kamar ana zuba mata barkono. Fita ya bar ta tana jujjuya kanta da ke mata ciwo na fitar hayyaci. Kamar yadda suka tsara haka suka yi, suka fita a wannan daidai lokacin sanin shi ne lokacin baccin Papa da zai yi ta yi har sai wajejen azahar yake tashi, ko kuma idan yunwa ta hana shi baccin. Maganar sallah kuwa dama ba yin ta yake ba, shi ya sa yake more baccinsa, ya san babu abin da zai katse shi. Sai dai a wannan daren ba ya jin zai iya rintsawa idan da gaske ba a ga sarƙar ba. Ya riga ya saka rai ya shirya wa ranar, ga shi kuma alamu sun nuna babu sarƙar. Kenan ma'aji yaudararsa ya yi? Tsaki ya ja irin dogon tsakin nan yana ayyana kalar rashin mutuncin da zai yi masa. Bashir ne a gaba, Khalid na bin sa. Hannunsa ɗauke da wani ƙaton buhu. Ƙofar sakaye take kamar yadda suka yi tunani domin ba ya rufe ƙofa, a cewarsa ya fi ƙarfin komai da kowa. Yana hakimce a falon ya ɗora kansa a saman kujerar bacci. Ya ɗora kansa a saman kujerar, barci ɓarawo ya ɗauke shi duk da yadda ya so hana zuwan shi. Yadda baccin ya masa ƙarfi ya saka bai ji motsin shigowarsu ba. Zagaye shi suka yi, Khalid ya fito da igiyar da ke cikin buhun suka raba da kowa ya riƙe. Kowa ya riƙe, ƙarshe suka shiga ɗaure shi da ita. A firgice ya farka.
Ta ɗan hasken da ya saura a falon ya gan su. Khalid ya yi amfani da handkerchief ɗin hannunsa ya danne masa hanci kafin ya yi yunƙurin yin wani abu, idanunsa suka ƙulle, jikinsa ya saki baki ɗaya. Ƙarasa ɗaure shi suka yi, Khalid ya tsaya a kansa, Bashir kuma ya nufi ɗakunan baccin. Ya shiga sauke duk wasu kaya a ɗakin yana fasa duk wanda hannunsa zai iya kaiwa wajen. Hakan ya farkar da matar da bacci ya ɗauke ta a ƙofar ɗakin da suka ajiye Aisha. Dama aikinta kenan da baban ya saka ta kula da Aisha. Kuma ita ɗin ma dama yarinyarsa ce tun tuntuni. Tashi tai tana raba idanu cikin tsoro ta yo falon da sauri. Abin da ta gani ya saka jikinta rawa, Papa ne a ɗaɗɗaure kansa ya langaɓe alamun bai san ina kansa yake ba. Da sauri ta yi nufin juyawa, Khalid ya yi azama ya isa gabanta, ya saka ƙafa ya tare, ya taɗe ta. Ta faɗi kanta na buguwa a kan tiles ɗin. Ƙarar da ta yi a haukace ya saka Aisha dawowa hayyacinta. Bayan sumar da ta yi saboda azabar da ƙafar ta ke mata. Ƙafa ya saka ya take ta, ta soma masa magiya a kan ya ƙyale ta amma ya yi banza da ita. Ya ja ta ya ɗaure mata hannayenta ya rufe mata baki sannan ya wuce zuwa neman Aishan. Da wani irin sauri ya ƙarasa kanta ya ɗaga ta ba tare da ya tsaya dogon tunani ba, ganin kamar ba ta motsi ma. Ya fito da ita ya shimfiɗe ta a falon ya shiga neman ruwa da sauri. Dawowa ya buɗe ruwan ya zuba mata kaɗan a fuska amma ba ta motsa ba. Ya fito da ita ya shimfiɗe ta a falon ya shiga neman ruwa da sauri. Dawowa ya buɗe ruwan ya zuba mata kaɗan a fuska amma bata motsa ba. Ya sake zuba mata, duk ya rikice domin dai idan wani abu ya samu Aishan ba zai iya yafe wa kansa ba. Domin da kansa ya yi ma Umma da Baba alƙawarin kulawa da ita da dukkan rayuwarsa. Motsi ta yi kaɗan kafin ta fashe da kuka mai cin rai tana jujjuya ƙafarta alamar ita ke mata ciwo. "Sannu, sannu," ya ce a jere yana tsaye daga kanta cikin tausayawa. Buɗe idonta ta yi, bata san sanda ta saki kuka ba, kukan farin cikin ganinsa, kukan murnar zuwansa. A tunaninta Rafiq ne, ta riga ta fitar da rai da zuwan kowa ma. Domin idan har Daddy da kansa zai iya kawo ta wajen da ya san cutar da ita za a yi, to ba ta jin za ta iya yarda da kowa. Shi ne mutum na farko da ta yarda da shi bayan iyayenta, domin ya nuna mata ƙauna a lokacin da kowa ya guje ta. Ya kuma mata gatan da har 'yarsa take kishi da hakan. Bayan da gaske su ɗin suka cancanci aure irin wannan, a babban gida irin gidan da ya zama na farko a ƙasar baki ɗaya. Hakan ya saka ta sakankancewa take kuma ganin bayan iyayen da suka kawo ta duniya babu mai ƙaunarta tamkar Daddyn. Ashe akwai manufarsa da yake son cimmawa a kanta. Bata taɓa sanin sarƙar da ke wuyanta na da wani amfani ko tasirin da har za a iya rasa rai dalilin hakan ba. Ta tuna ranar da aka kai musu harin nan, tabbas ta ji suna tambayar baban muƙullin, wanda tana tunanin dalilin da ya saka aka raba ta da iyayenta, aka datse mata farin cikinta. Kenan idan ta fuskanta a lokacin tana da ikon ceton iyayenta, amma kuma bata san dalilin da ya saka su ƙin ba da muƙullin ba. Duk da yana cikin gidan yana tare da su, ba su kuma san manufar Umman ta mallaka mata shi ba. Bayan bata san komai dangane da shi ba. "Ƙafata," ta ce masa tana sakin wani sabon kukan a lokaci ɗaya, wanda ba ta yi irinsa ba sai da ta gan shi, sai a lokacin ta ji buƙatar yin kuka sosai. Tamkar ƙaramin yaro ya ga mahaifiyarsa sai ya ji sabon kuka ya taso masa saboda samun mai rarrashinsa. Ƙafar ya kama ya shiga dubawa, ya shiga duba ɗan yatsan, sai ya miƙe ya nufi ɗakin da Bashir ɗin yake. Ya tarar da shi ya gama hargitsa ɗakin kaf, ya kuma ɗauko abin da yake tunanin shi ne asirin da ya haɗa duk wata masifa, ya tattare ya ƙulle waje ɗaya, shi ne asirin da yake kan Ammi, Mr. President da ma kowa. Auren Mr. President da Hajiya Binta da rashin lafiyar Ammin duk yana tattare a waje ɗaya ne. Riƙo shi ya a hannun hagu ya haɗa gumi sosai don kamar wanda ya shiga filin daga. Haka ya dinga ji kamar ana hajijiya da shi, jiri na ƙoƙarin ɗibarsa ya watsar. Miƙa wa Khalid ɗin ya ce, "Kai za ka ɗora daga nan. Kai ne mahaɗin ƙarshe da zai kawo ƙarshen duk wani makirci da zalunci." Karɓa ya juya abin a hannunsa, mamaki na kama shi ta yadda aka haɗa abin da wasu mahaukatan layoyi da allurai an sassoka su a jiki. Wani ƙyalle ya gani a gefe ya ɗauka ya nannaɗe a ciki ya saka sauran layoyin. Ya haɗa gaba ɗaya. Bashir da ya soma ganin dishi-dishi ya yi kamar zai faɗi, Khalid ɗin ya taro shi.
Sai ka ƙarfafi jikinka sosai, Bashir. Ba zan iya ba, RS. Ba zan iya ba. Ina zuwa, ya ce yana fita daga ɗakin. Ta kalle shi da sauri tana maraice fuska. Wuce ta yi ya fita zuwa inda suka ajiye mota, ya tarar sun ƙaraso su ma suna wajen. Buɗe motarsa ya yi ya saka ƙyallen, sannan ya ba su umarnin da su shigo cikin gidan. Suka bi shi ciki suka bar mutum ɗaya a wajen. Bashir suka fara tallafawa suka fito da shi suka saka shi a mota, sannan suka koma suka ɗauko Papa da matar su ma suka saka su a mota daban. Shi kaɗai ya dawo ciki ya kalli Aishan da ita ma shi take kallo ya ce, yi ƙoƙari ki tashi mu ga. Maraice murya ta yi ta ce, ba zan iya ba. Za ki iya, kar ki ɗora nauyi a ƙafar sosai, za ki iya, try. Miƙewa ta yi a hankali tana jin zafin na shiga kaɗan-kaɗan, kasa tsayawa ta yi saboda yadda ƙafar ta yi tsami. Ya kalle ta kaɗan, ya san bata gane ba Rafiq ba ne, ga shi ya san tafiya za ta mata wuya a halin da take ciki, ga shi kuma baya jin zai iya ɗaga ta domin ɗazun ma dan ya yi tunanin ko wani abin ya faru da ita ne. Ɗauke kansa ya yi ya gaba ya bar ta tana taka ƙafa ɗaya ta ɗage ɗayar, tana yi tana rera kuka ƙasa-ƙasa. Dab da ƙofar ya saka suka kawo motar ya buɗe mata ta ƙaraso ta shiga, tana jin kamar bai kyauta mata ba. Ajiyar zuciyar azaba ta dinga saukewa, zufa na ci gaba da karyo mata ta ko'ina. Gudu suka yi sosai kasancewar asuba ta yi, kai tsaye aka wuce da ita da Bashir asibiti inda su Papan ya saka suka kai masa su gidan Bashir ɗin da ke wata unguwa mara hayaniya kamar yadda suka tsara dama. Kai tsaye gidan ma'ajin ya nufa ransa a ɓace, mai gadi na ganin motarsa ya yi saurin wangale masa ƙofa. Yana hakimce a baya yana kallon yadda tsarin gidan yake da har za ta fita ba tare da sanin duk masu tsaron wajen ba. Mene ne amfaninsu kenan? Bai sauka daga motar ba Sa'id ya fito ya kira masa chief ɗin masu tsaron ƙofar. Ya taso jikinsa na ɓari ya zo ya tsaya a saitin windon. Sauke glass ɗin Rafiq ya yi ya kalle shi kallo ɗaya ya gane ba shi da gaskiya don duk ya diririce, ko don ya ga Rafiq ɗin da motocin securities masu yawa wanda gaba ɗayansu fuskarsu babu alamun rahama a tattare da ita. Duk sun sauko daga motocin da suke ciki suna tsaye a harabar gidan suna jiran umarnin Rafiq ɗin. Fitowar Alhaji Muktar ma'aji da ya ji labarin zuwan Rafiq ɗin ya kai masa ta hanyar wayar da ya samu daga gate ɗin. Shi kansa yana cikin zulumin abin da ya aikata domin sun yi alƙawari ne da Papa a kan yana samun sarƙar zai tura ta gida kafin ma a yi noticing. Kuma ba zai bar ta da abin da ya faru ba, zai zamana ta manta komai na lokacin ko da an tambaye ta. Sai dai jin shirun da kuma kiran da ya samu daga wajen Mr. President ya saka shi shiga cikin matsanancin tashin hankali, amma kuma idan ya tuna hatsabibancin Papan sai ya ji tsoron nasa ya ragu. Kuma ya tabbatar masa da idan har Hanan ɗin ta yi amfani da kwallin da ya ba ta, to idan har Rafiq ɗin ya yi tozali da ita shi kenan, kamar yadda ya faru da mahaifinsa a lokacin da suka haɗa shi da Hajiya Binta. Hakan yake rage masa damuwa, aƙalla Hanan ɗin za ta samu abin da take so, kuma Rafiq ɗin ba zai tsawwala da neman Aisha ba har zuwa ta dawo, daga nan sai ya san yadda ya yi ya saka shi sakinta. Domin zai dawo ƙarƙashinsa ne, sai abin da ya ce ya yi zai yi. Lafiya son? Ya yi maganar yana ƙarasowa wajen hasken fitilun da suka mamaye gidan, suka haska masa Rafiq ɗin a cikin motar a zaune. Za ka iya faɗa min yadda aka yi har ta fita bayan duk wannan securities ɗin a ce babu wanda ya ganta a cikinku? Wane irin aiki kuke yi? Ya yi tambayar a kan chief ɗin. Yana ignoring maganar ma'aji domin yadda yake jin haushinsa, idan har da gaske ya damu da Aisha, me yake a kwance a gida yanzu? Sir, ba haka ba ne, dama za ka iya komawa bakin aikinka. Ma'ajin ya katse shi yana tamke fuska sannan ya kalli Rafiq ɗin ya ce, son, I will explain everything. Ba na buƙatar wani explanation ɗin kowa. A faɗa min kawai yadda hakan ta kasance. Ka bar shi ya amsa min tambayata don ban yarda da shi ba, ban yarda da kowa ba. Calm down, ka kwantar da hankalinka, zan maka bayanin komai. Idan ka duba duk a tsorace suke da kai, so babu mai iya baka amsa a natse. You trust me, right? Ka sauko mu yi magana mu san me ya kamata mu yi. Mr. President ya kira ni mun yi magana kuma an saka duk matakan da ya kamata wajen ganin an nemo ta in not less than 24 hours. Matsalar babu waya a hannunta balle a yi tracking number nata a san location ɗinta. Shiru Rafiq ɗin ya yi yana haɗiye wani abu, ransa na kuma ninkuwa a ɓace. Please Rafiq, tashin hankalinka ba shi ne zai nemo ta ba.
Akwai abokan gaba, akwai maƙiya, anything zai iya faruwa. Ka fito mu shiga ciki mu san me ya kamata mu yi a kai. Ba ni da lokacin da zan iya ɓatawa wajen zama a yi wata magana. Ban yarda da duk securities ɗin gidan nan ba, saboda haka bincike zai fara ta kansu. Ina fatan za. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.